Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru yau a Kano a wajen zanga-zanga da safe, ni na fita wajen ƙarfe 7, kafin ma 7 na safe, kamar yadda masu zanga-zanga suka tsara cewar za mu taru a ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Nasarawa, daga nan a ɗunguma a tafi a miƙa saƙon a koken al'ummar jihar Kano da Najeriya akan yunwa da fatara da talauci da gwamnatin shi ta jefa al'umma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. A to, a lokacin muna ƙofar Nasarawa wajen ƙarfe 7 da minti 20, ina kyautata zaton jami'an tsaro sun kira mu, ina jin na farin kaya, sun ɗan tsegunta mana cewar akwai kamar wasu da ake tanada don su kawo tarnaƙi ga zanga-zangar lumana da muke a ƙoƙarin yi a wannan lokacin, wanda suka ce idan zai yiwu mu yi taron mu a nan, mu yi lakcocinmu, sai su ɗauki jagorori daga cikinmu mu je mu miƙa takardar mu ta koke ga gwamnan jihar Kano. Daga nan tun da mu ma muna ya kamata mu bincika mu ji, tun da gashi ya ce an tanadi wasu, da ni na tafi na je na bincika. In ka bi Ahmadu Bello a lokacin ƙarfe 7 zuwa da rabi zuwa 8, za ka samu dandazon matasa, wanda ni na ɗauka ma da farko, ganin farko da na musu 'yan zanga-zanga ne. Daga baya na ga wasu abokaina a ciki, mun yi magana da su, suka ce ai taro suka zo na bikin wani mutum da ya samu mukami a gwamnatin tarayya, kuma za su yi taro a gidan sarki na nan gidan Nasarawa na nan kan State Road. To bayan mun kewaya sosai, don taron su a lokacin ya ma fi yawan kusan, ko za ka iya cewa kan kankan yake da na waɗanda suka fito zanga-zanga a wannan lokacin. Bayan mun koma an ci gaba da lakcoci a nan ƙofar Nasarawa, muka ga mun haɗu da mun kai lokacin da za mu tafi, sai muka tafi a Government House, muka hau ta gada muka tafi peacefully. Abinda zai burge ka, wallahi tallahi ko mai bulala babu a cikinmu. Kaf yadda aka yi kira ga matasa sun karɓa, sun fito cikin lumana, babu mai bulala, babu mai sanda, babu mai makami. Kuma kowane group za ka ga akwai leadership. Ana tafe muna zikiri, muna tasbihi, muna wa Annabi salati, muna neman taimakon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lafiya kalau, ba zagi, ba cin mutunci, ba hararar wani. Haka muka je har Government House. Even though sanda muka zo daidai gidan sarki na Nasarawa, lokacin sun yi yunkurin tare mu, amma da yake muna da yawa sosai kuma mu ba ta su muke ba, muka wuce kai tsaye gidan gwamnati inda za mu kai ƙorafinmu. To bayan mun isa gidan gwamnati, mun controlling mutane cewa su zazzauna, mutane sun gamsu sun zauna, sai waɗannan waɗanda aka yi haya aka jibge su a Ahmadu Bello tun da safe, kuma wasunsu suke a nan gidan sarki na Nasarawa, sai suka taso suka fara cire makamai, suna jefan 'yan sanda, suna jifan mu kanmu masu zanga-zanga. Daga nan dole jami'an tsaro su ɗau mataki na kare kai. A nan ne suka dinga harba barkonon tsohuwa, suna ƙoƙarin tarwatsa waɗanda suke a tada wannan fitina. Daga nan kuma sai suka ɓalle wasu daga cikinsu, ko kuma da wasu ma ɓata garin ɓarayi suka shigo suka fara fasa shagunan mutane, suka fasa nan communication.
Suka dinga ɗiban kayan mutane suna ƙona taya. Mun yi iya ƙoƙarinmu na hana wasu daga cikinsu, amma saboda suna ɗauke da makamai, haka muka haƙura. Abin da nake so in ce, waɗannan mutanen, mu lafiya ƙalau muka yi zanga-zanganmu, wallahi tallahi babu mai ko bulala, bare adda ko sanda ko wuƙa ko wani makami. Amma hayar wasu aka ɗauka 'yan ta'adda suka shigo don su lalata wannan abin. Amma abin da zai bani mamaki ko yake bani mamaki shine, ya za a yi a ce hukumar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ba wa wani mutum dama ya gudanar da taro a yau, bayan notice na wajen wata guda da aka sanar da ƙasa gaba ɗaya cewar yau matasa za su fito don su nuna ƙyama da kuma tirjiya da Allah wadai da tsari na ƙuncin rayuwa da gwamnati ta jefa al'umma a ciki? Waya aka yi jami'an tsaro suka ba wannan mutumin damar ya tara wannan mutanen ya yi wannan taron kuma a yau? Me yasa ba jiya ba? Me yasa ba za a ce haƙuri sai mun gama ba? Wannan shine abin da ya faru. 'Yan zanga-zanga lafiya lau suka fito, ba niyyar sata, ba niyyar ɓarnata kayan gwamnati, ba makami. Addu'a muke, zikiri muke, salati muke, lafiya ƙalau har muka je Government House. To, abin da zan kira 'yan uwana matasa shine, ya kamata mu san kanmu. Bautar da mu da waɗannan mutanen suke yayi yawa. Akan 2,000 da za a baka, bayan an jahiltantar da kai, an talautar da kai, an mai da rayuwarka useless, kuma a ɗauke ka ka dinga zuwa ka lalata garinka. Sannan alhamdulillah, na ga jami'in rundunar hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano ya yi magana cewar sun kama wasu ɓarayi ɓata gari da suka shirya wannan zanga-zanga. Lalle ya kamata a yi bincike a tabbatar da waye wancan jami'in da ya ɗauko hayar 'yan daba, zaune gari banza, ɓarayi, 'yan ta'adda suka zo suka tashi hankalin Kano, wanda kawai don su ɓata zanga-zangar lumana da mutunci da tarbiyya da muka shirya, su nuna cewar akwai wani tashin hankali a ciki. Ya kamata lallai a yi bincike, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin lallai a hukunta shi, kuma a sanarwa da al'umma waye shi, kuma a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Muna fata Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya tabbatar mana da tsaro, ya ba mu kwanciyar hankali. Amma duk wani azzalumi ya sani, wallahi tallahi ba a fara gwagwarmaya ba. Gwagwarmaya ba a ma fara ba. In dai azzalumi ba zai ji tsoron daina zalunci ba, ba yadda za a yi masu ƙalubalantar zalunci su zauna su gaji su ce an daina. Siyasa ba hauka ba ce. Ya kamata mu hankali, ya zama Kano ita ce farko a gabanmu, ta fi muƙami da za mu samu ko muka samu ko muke da shi. Idan al'ummanmu ta lalace, aka shiga tashin hankali, ba ka da inda za ka je ka riƙe wannan muƙamin. Ya kamata mu zama masu hankali, matasa ba wawaye ba. Bayan mutane sun bautar da kai da jahilci da talauci, kuma suna amfani da rayuwarka wajen cimma buƙatarsu. Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya sa wannan abin ya kawo sauƙi ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.